Farko sunana Alhaji Abdul Nasir Ibrahim, kuma ni ne CEO na babban kamfanin haɗaka wanda ake kira Staff SJ Niger. Kamfani ne wanda ya shahara akan harkokin zirga-zirgar jiragen sama. Bugu da ƙari kuma ni ne shugaban babban ƙungiyar ta farar hula reshen jihar Tawa wacce ake kira M Sunday. Yau gashi cikin ikon Allah ya kamu babban birnin jihar Damagaram 8 ga watan Julai don karɓar babban goron gayyata da aka ba mu da mu da dukkan ilahirin delegation ita. Mun zo don ƙaddamar da fasaha, babban fasaha nan da ake kira Initiative Garkuwar Ƙasa. Initiative Garkuwar Ƙasa fasaha ce wacce babbar ƙungiyar nan ta farar hula ta gwagwarmaya ta farar hula ta ƙirƙiro wacce ake kira M Sunday. Yau kusan shekara guda da muka ƙaddamar da ita a babban birnin Niamey, yayin da muke kongire namu zagaye na biyu. A wani lokaci ne aka ƙaddamar da ita a ƙarƙashin jagorancin babban minista, ministan cikin gida Mohamed Tumba. An ƙaddamar da wannan ƙungiya a bisa dukkan yarjejeniya tsakaninmu da kuma gwamnati mai ci a yanzu, gwamnatin CNSP, gwamnatin babban janar shugaba Abdurrahman Tchiani, muka ƙaddamar da ita. Kuma bayan an yi tunani mai dogon nazari, manya-manyan jigajigan ita wannan ƙungiya su ne suka ba da ita wannan shawara da kuma yanke ganin ya kamata a ƙirƙiro ita wannan fasaha. To a cikin wa'innan duka dalilai ne muka kasance a cikin jihar Damagaram inda aka ƙaddamar da ita. Gwamnan jiha shine da kansa ya ƙaddamar da ita a cikin ɗakin taro na ƙananan majalisu, hukumomi 'yan majalisu a yau a gaban ku 'yan jarida kuma dukkan ilahirin mutanen da suka zo daga gundumomi daban-daban. To wannan shine maƙasudin zuwan mu a wannan gari. Baya ga haka, mun kuma duba mun ga a matsayinmu na 'yan Nijar, ko in ce a matsayina na ɗan Nijar, yana da kyau a ko da yaushe na ga na kawo wata gagarumar gudunmawa wa ƙasata, saboda ba ni wata ƙasa da ta wuce Nijar. Haka ne ya sa wato a jiya a filin wasa na Lawan Didi da ake kira, muka ƙaddamar da, muka kawo ƙarshen kwamɓala da aka yi ta yara matasa inda aka saka musu kofi. Kuma a jiya ne aka kawo ƙarshen kwamɓalan nan tsakanin rukunoni guda biyu, da Olympic da kuma Calcio, inda ina ganin Olympic Calcio ta samu nasarar lashe wannan kofi wanda ni na saka musu. Kuma duka muna cikin muna yin ayyukan nan ne ba don wani abu sai amsa kira na mai girma Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da ya yi kira mu kasance ko da yaushe muna cikin mobilisation general da ake kira, ko kuma a kasance shirin ko cikin shirin ko ta kwana. Kuma wannan shiri ne wanda zai ba da dama matasa su haɗa kansu, su ma gane ina aka dosa, domin ta ne za su samu su ba da su ma tasu irin gudunmawa a matsayinsu na matasa kaf inda suke faɗin Nijar. Kuma ba mu tsaya nan ba, muka yi ƙara kuma haɗewar nazari inda muka haɗa kwamɓala tsakanin tsahin 'yan wasa na Espoir da kuma Alƙali Nasara. Ba don wani abu sai don ƙara kuma ƙarfafa zumunci tsakanin wannan ɓangare biyu. Gani da duk wanda ya san wayannan ɓangare guda biyu, ɓangare ne wanda shekaru aru-aru suka jima suna karawa tsakaninsu tare da hassada da kuma adawa mai tsanani. To gashi kuma shekaru sun tafi, wasu daga cikinsu ma sun bar ƙwallon. Muka ga to ya dace don ƙarfafa zumunci tsakaninsu, mu haɗa su su kara tsakaninsu domin a yi wasa da dariya, a yi raha. Sannan kuma mu ma da muka ƙirƙiro wannan abun, mu samu ladan abun.
Sannan kuma idan Allah ya kai mu gobe ranar Alhamis, akwai kuma gagarumar addu'a da muka shirya a ƙarƙashin jagorancin babban minista, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu, a ƙarƙashin babban mai girma mai martaba Sarki Sultan Abubakar Sanda, da kuma jagorancin gwamna, gwamnan jiha. In Allah ya ba mu iko, muna so za mu ƙaddamar da wata gagarumar addu'a a hilin Idi idan Allah mai kowa mai komi ya ba mu dama. Duka wayannan ayyuka, ni ne da nake muku magana nan a matsayin Alhaji Nasir Ibrahim, ni ne na ƙirƙiro, na ɗauki nauyin wannan addu'o'i da kuma wannan ayyuka da ake yi kama tun daga jiya har zai kai mu gobe idan Allah ya kai mu. To wayannan su ne dalilai ko in ce makasudan zuwan mu a nan birnin Damagaram. Fasaha Initiative Garkuwar Ƙasa fasaha ce wadda ɗazu a ɗakin taro an yi muku jawabi, kuma zan ƙara muku fashin baƙi akan jawabin da shi abokin aikinmu coordinator na reshen jihar Damagaram ya magana, Rufa'i. Ya yi bayani kamar haka. Ya yi bayani a harshen Turanci, sannan zan maimaita bayanin da ya a harshen Hausa. Wato ita wannan fasaha da ake kira Garkuwar Ƙasa, fasaha ce wadda za ta ba da dama za a ɗauki mambobi daban-daban, 'yan sa kai. Wato abin da ake nihi 'yan sa kai, matasa masu jini a jika, imma maza imma mata. Su ne za a tabbatar da rajistar su domin yin aikin kai da kai, ceton kai da kai da taimaka ma juna a matsayinmu na 'yan ƙasa. To wannan tsari yana da babe daban-daban daban har kamar guda huɗu zuwa biyar in an duba. Za mu ɗauki misali biyu daga cikinsu. Misali, ita wannan fasaha Garkuwar Ƙasa, fasaha ce wadda bayan an yi rajista akwai horo da za a ba da. Horon nan za a ba da shi a kan ayyuka daban-daban. Mu ɗauki misali ayyuka na cikin jihar Damagaram. Kamar misali yanzu idan mayar Ade babbar santarar zai yi kira, akwai wani aiki da za a yi, misali sharan gari ko kuma gyaran makwantai ko kuma wani abu wanda ya shahi aiki na cikin gari. To kaga matasan nan za a ba su horo daidai da abin da aka ba su horo, za su zo su kama ma shi wannan Ade da kuma su hukumomin da suke ƙarshen Ade domin a samu a yi aikin. Kaga a nan sun ba da irin tasu gudunmawa. Sannan in ka duba a irin horon da za a ba su fannin kiwon lafiya, za su iya samun horo akan kiwon lafiya inda za su zo su kawo tasu irin gudunmawa. Za su zo su kama ma talakawa, mutanen mu 'yan karkara da suke shigowa don neman magani ba tare da sun gane ba yaya sha'anin likita ke tafiya, ina ne ake biyan kuɗin gado, ina ne ake biyan kuɗin magani, ina ne ake biyan kuɗin rediyo. To wa'annan za a ba su horo daban-daban kuma ta nuna musu yadda za su kawo cikakken gudunmawa su taimaka ma wa'annan bayan Allah da suka zo wannan asibiti. To saboda haka in ka ɗauka babin misali aikin sa kai na tsaro, shi ma za a iya ba su horo daidai gwargwadon da abin da aka ga ya dace, shari'a ta yarda da shi. Za su iya sa ido a wani ɓangare ko wata anguwa ko wani lungu ko wani wuri da ake ganin matattarar mutane ce miyagu, wanda ake sa ran za su zo su tada zamna tsaye, ko kuma ana sai da miyagun ƙwayoyi, ko ana yin wani ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Za su iya sa ido a wannan ɓangare. Kuma in sun sa ido, su nasu aiki a nan shine sanar da hukuma mafi kusa cewa a unguwa kaza, a kwamin kaza, a wuri kaza mun ga fa ana abu kamar haka. A lokacin nan hukuma za su samu dama nan take su ga wani mataki ne kamata su ɗauka. To in ka duba za ka ga ko a nan ma za a ce shi ma gudunmawa ce suka ba da irin tasu kuma daidai gwargwadonsu. To abubuwa suna da yawa, ba mu da isasshen lokaci da za mu tsaya a nan mu zayyano su ɗaya bayan ɗaya. Kiran da muke da shi shine babban kira na satin da ya wuce an ƙaddamar ita a Tawa, jiha ta farko kenan. Yanzu yau gashi cikin ikon Allah muna ranar 8 ga watan Julai an ƙaddamar ita a babban birnin jihar Damagaram. Sannan kuma nan da zuwa sati mai zuwa Ina ga Maraɗi ce za ta karɓi bakuncin fasaha garkuwar ƙasa. To saboda haka kiran da muke da shi shine matasa, ku lura, ku gane kuma ku karɓi wannan fasaha, ku ba da kanku ga ayyukan ƙasa ta yadda za ku kawo gudunmawa ku a daidai lokacin da ake buƙatar gudunmawa ku a matsayinku na 'yan ƙasa cikakku ƙasa. Idan ka cika ɗan ƙasa, yana da kyau a wannan lokaci da Nijar take ciki ka kasance kana mai ba da gudunmawa, cikakken gudunmawa, ko ta wani hali ko ta wani ɓangare. Saboda a yanzu ne Nijar take da buƙatar 'ya'yanta su ba da gudunmawa daidai gwargwadon abin da suka ga za su iya su ba da, ƙaruwa ce ga ƙasarmu, domin mu kare ƙasarmu, domin mu tabbatar da wannan tsari na wannan gwamnati da ake kira Mobilisation Générale da kuma Refondation. To sai 'yan Nijar gaba ɗayansu sun miƙe, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su kasance kuma a cikin wannan tsari da ake kira fasaha garkuwar ƙasa, domin fasaha ce mai kyau, fasaha ce wacce take mu a ganinmu mafita ce da kuma abin dogaro na matasa idan sun gane manufofin ita wannan fasaha. Ya 'yan uwa jama'a musulmi a dukkan faɗin jihohin Nijar, yana da kyau ɗan kasuwa ne kai, ma'aikaci ne kai, mai hannu da shuni ne kai, daidai gwargwadon abin da Allah hore maka, yana da kyau ku yi koyi da irin yadda mu muke yi. Mu abin da ke sa muke yin wannan addu'o'i ba don wani abu ba sai don kishin ƙasa, ba don wani abu sai don kawo irin tamu gwargwadon gudunmawa wa ƙasarmu. To saboda haka muna kira ga dukkan lahirin 'yan Nijar da su yi ƙoƙari su kawo su ma irin tasu gudunmawa ta dogaro da addu'a. Addu'a makami ce na bawa. Annabi ya faɗa, addu'a makamin mumini ce. Ko a wani hali musulmi ya samu kansa, to ya kasance yana mai addu'a. To don saboda haka ba mu da wani abin dogaro da wuce addu'a. To kada mutane su ji ƙyashin cire kuɗinsu ko kuma dukiyansu domin su saka a yi addu'a. Addu'a nan da za a yi, ƙasa ce za a yi wa. Ƙasar nan sai ta zamana lahiya, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Kai da kake da dukiya ko kake ganin kana da wani abu da kake ganin kana tunƙaho da shi ko kana da alfahari da shi, sannan za ka samu ka ci more wannan ita dukiya taka. To saboda haka yi wa ƙasa addu'a, yi wa kai ne, yi wa kai ne kuma kare kai ne. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa da su yi ƙoƙari su ma su kasance su ɗauki wannan al'amari irin namu su yi koyi da mu, a kasance ana yin addu'o'in nan ta ko'ina a ko da yaushe a masallatai daban-daban, domin Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya tsare mana da ƙasanmu. Wa'annan azzalumai da suke ƙoƙarin tada mana zamana tsaye a cikin ƙasarmu Nijar ba gaira ba saba, Allah ya kare mana su, ya raba mu da su. Sojojinmu da suke fagen daga, Allah ya ba su rinjaye da galaba akan wannan azzalumai. Wa'anda kuma suke ta ƙoƙarin su ma 'yan Nijar ne ake haɗa kai da su domin a cuta ma Nijar, to Allah ya shirye su idan masu shirwa ne. Idan ko ba masu shirwa ba ne, to Allah ka yi mana maganin su. Bayan ka ne Allah, kai ka yi mu kuma kai ka yi su. To saboda haka muna kira Allah ka tsare ƙasanmu, ka kare mu da mu da dukiyarmu da kuma ƙasanmu baki ɗaya.